Auren Babiyana da Best Choice fa babu fashi, guys. Ina gaya muku, kuna tsammanin wasa, to ku je ku duba. Babiyana ta canza sunanta daga Queen of Update zuwa Amaryan Best Choice. Hey! Yanzu goggona kawai ake jira ta dawo daga Saudi. Because ba a so a yi auren ba ta Nigeria, an fi so ta kasance a Nigeria ta yi witness in auren. Sai da ke, Babiyana. King kai, tun da nake kallon game ban taba kallon the end in game wanda ya mun daɗi irin wannan ma. A kowane wasa boss ake kashe, to bana star aka kashe. Babiyana, sai da ke, na cire miki Bluetooth. Sai da ke.
So ga amarya dai ta kanta. Masu ganin cewa uwa zancen nan ba gaskiya bane, wato akwai burbushin gaskiya a cikin shi. A Babiyana za ta auri Best Choice. Gashi na amarya ta kanta, ta mai da official account ɗinta ma Amarya Best Choice. Idan kana ganin ƙarya ne, ka je ka sace ka gani wace ce. So mu wani abin da zamu ce, ba abin da zamu ce ka yame, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Sannan kuma Allah Ubangiji ya sa gidan zaman ki ne. Da Allah guys, ku je duk wanda ya san inda account ɗin Best Choice yake, mun tagging ɗin shi. Ya mai share ɗin bidiyon nan domin ya zo ya tabbatar da wannan zancen. Mu kuma muna nan mun shirya yin anko na zuwa ɗaurin aure. Sannan duk wacce take son za ta je ta halarci wannan bikin. So za mu fitar da anko na mata, za mu fitar da anko na maza. Idan baka zo mun baka number ba, so baka samu wannan anko ɗin ba. Idan za mu yi shi faka faka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan kuma muna miƙo miki wannan a shawarar tamu, da Allah a riƙe mana shi hannu biyu, domin ya ɗan sha wahala fa. Wallahi ya sha wahala. So da Allah muna son ki riƙe mana shi hannu biyu. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Ya ɗan uwana Sadiq Sani Sadiq, kada ka jefa matarka cikin ƙunci ka sa 'ya'yanka cikin maraici na dole. Mu da kake ƙoƙarin nema wa 'yanci, ba mu san ciwon kanmu ba bare na ɗan uwanmu. Shugabanninmu ba su san yadda za su kama manyan 'yan ta'adda ba, amma sun san yadda za su kama ka. Su 'yan arewan da 'yan uwanka na Kannywood, saboda son abin duniya da rashin kishin ƙasar nan, sun fara kware maka baya. 'Yan arewa na cewa dan ba a yi da kai ne ya sa ka fito kake kumfar baki. 'Yan Kannywood kuma na cewa sun sanya ƙafar wando ɗaya da kai. Ba su damu da halin da arewacin Najeriya take ciki ba, matuƙar za su samu kuɗi ko kuma su burge iyayen gidajen nasu. Sanin kanka ne, ban taɓa sanin daɗin siyasa ba, sai dai azabarta. Wannan dalilin ne ya sa nake kira da kai da babban murya a matsayina na masoyinka mai fatan ka zauna lafiya cikin salama da iyalinka. 'Yan arewa sun iya kalamai masu yawa a social media, amma ba za su iya rufe maka baya ba, face sai dai su kware maka baya, domin ba za su iya rufe sana'o'insu ko kasuwancinsu su fito don su ceci arewacin Najeriya ba. Matuƙar waɗannan mutanen ba su yi kira da juna don ceto arewa su haɗe guri ɗaya ba, kamar su General Yakubu Gowon, General Babangida, General Abdulsalami Abubakar, General T.Y. Danjuma, Major Hamza Al-Mustapha, Alhaji Atiku Abubakar, Vice President Shettima, Mai Girma Kwankwaso, Mai Girma Ganduje, Mai Girma Shekarau, Mai Girma Ahmed Muhammad Makarfi, Mai Girma Ahmed Mu'azu, Mai Girma Bafarawa, Mai Girma Yahaya Bello, Mai Girma Sule Lamido, Mai Girma Ɗanjuma Goje, Mai Girma Ɗankwambo, Mai Girma El Rufa'i, Mai Girma Masari, Mai Girma Nuhu Ribadu, Mai Girma Dino Melaye, Mai Girma Dariye, Mai Girma Hajiya Naja'atu Muhammad, Mai Girma Isa Ali Pantami da sauran gwamnonin Arewa gaba ɗayansu ba, to kai Sadiq Sani Sadiq ba za ka iya ba. A lokacin da kake kira, babu wanda ya iya tsayawa kusa da kai, domin matsorata ne 'yan Arewa, ba sa son ka shafa musu kashin kaji.
Ba za ka gane kai kaɗai kake yi ba sai ranar da ka yi kira ka waiga ka ga ba wanda ya zo kusa da kai, sannan za ka gane abin da nake gaya maka. Ba su ma damu da cewa tabbas ana azabtar da arewacin Najeriya ba, domin suna gudanar da kasuwancinsu da sana'o'insu lafiya lau. Mu 'yan arewa dama idan jifa ba ta same mu ba, to mun yadda ta faɗa kan ɗan uwanmu kai tsaye. Babu wani dalili da za ka ga wani ɗan kudu ya zo duk lalacewar ɗan uwan shi yana kware mai baya, sai dai mu 'yan arewa. Haka ne ya sa wasu suke yi maka dariya a matsayin siyasar ce ta juya maka baya. A cikin gida kuma nan Kannywood, masu son abin duniya da kuɗi don su burge iyayen gidajensu suka sha ɗamarar faɗa da kai kai tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallim ya ba mu labarin cewa wani zamani zai zo wanda wasu shugabanni ke da abun duka a hannayensu suna ta cin zalun marasa ƙarfi. Dole kuma mu gasganta wannan magana mu yadda da ita domin ta fito daga baki mai tsarki. Shi ya sa muka yadda da cikakken wannan magana, sannan ga mu a cikin wannan lokacin. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, 'yan arewa kuma ku farka, domin muna cikin tsaka mai wuya. Subhanaka.
Kai Gambo, tani ko kiwon kare, ka kiyaye kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyaye kanka, ka kalle ni da kyau, ka san ni shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Ali Nuhu a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girmansa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta nake yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo yi wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko. To wallahi ka kiyaye kanka, ka ja bakin ka kai shiru, kuma ka kiyaye haɗuwan mu da kai. Na rantse da Allah, barowar kama daga Jos ɗin ai mun san komai. Ka kiyaye kanka, mu muna Tinubu, kuma mu 'yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyaye kanka, ka san da na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce kawai, kai ra'ayinka ni ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko kar a yi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka ne ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi.
Gaskiya gaskiya mu 'yan arewa muna da babban matsala, muna da babban matsala. To kai yanzu saboda Allah da Annabi, Musa Mai Sana'a, ka saurare ni da kunnen basira. Ka ce siyasa ra'ayi ce ko? To ai shi ma Sadiq Sani Sadiq ai ra'ayin shi ya fito ya bayyana. Ku amma na fuskanci cewa ku kuɗi kuke so, kuna ganin cewa abin duniya shine wani abu akan yanayin yadda ake maltreating ɗin al'ummar ku, ana kashe su kamar awaki yadda ake so. Kuna ganin cewa kamar kuɗi, wa'insu 'yan fim ɗin kuɗi ya fiye muku al'umma. Shi sa ni ban ga laifin Soja Boy ba da ya fito yana cewa duk yawancin 'yan fim 'yan maula ne. Kuma wallahi tallahi maganar wannan Soja Boy ɗin tana kan hanya, domin na ga alama 'yan yunwa ne, especially wannan Musa Mai Sana'a ɗin. Kai Musa Mai Sana'a, kai fa butuli ne, na san ka sosai ciki da bai. Ashiru Na Goma shi ya ɗauko ka ya kawo ka industry, kai direban Ashiru Na Goma ne. Kuma Ashiru Na Goma shi ya fara sa ka a fim ɗin Hausa, har ka zo yanzu ka zama wani abu, idan ka ya buɗe. Da ɗan ƙauye ne kai, jaki ne, baka san komai ba, wando ma baka iya sawa ba. Ashiru Na Goma ya fito da kai, ya wayar da kai.
Amma wai kai ne yanzu saboda mai kaje ka gaisa da Nuhu Ribadu, kun ɗan karɓo kuɗaɗe da sauransu, shine kuke son kawai dole by all means sai wannan azzalumar gwamnatin ta koma kan mulki. To wallahi ba ku isa ba. Akwai Allah, akwai Allah, Allah kuma baya bacci. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan gwamnatin in Allah ya so ya yarda ƙarshen ta ne zo. Domin ba mu ga wani benefitin da ake akan wannan gwamnatin ba. Me ake samu? Banda kawai kashe-kashen mutane da ake, me ake samu? Sai ku je ku dan karɓo shinkafa tirela biyu, ku zo ku dan ringa rabawa mutane rabin tirela, ku sa sauran aljihunku. Duk ba haka kuke yi ba? Ba ku da kishin al'ummar ku sai banzan tunani na wofi kawai, ya za a yi ni in samu kuɗi in gyara kaina. Duk abin da ya cuce mu kenan, duk abin da ya mai da arewacin Najeriya baya kenan. A ya za a yi ni in gyara kaina in zama mai kuɗi, talaka su zo suna mun maula, shine kawai abin da ya kashe mu. Amma Sadiq Sani Sadiq ya fito ya faɗi ra'ayin shi, kuma ni ina goyon bayan ka 100%. Wannan gwamnatin, duk ɗan arewan da ya san me yake yi, na rantse da girman Allah ba zai zaɓi wannan gwamnatin ba. Ku gaya wa har campaign director na Muslim Muslim ticket, wannan gwamnatin bi izinin lahi ta'ala, da yardar Allah, wannan gwamnatin sunanta sorry. Kuma insha Allah wani ɗan arewa ba zai sake zaɓar wannan gwamnatin ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufe asiri, Allah ka gyara mana ƙasar mu, ka zaunar da
Subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku, kuma hakan na da matuƙar muhimmanci.